Duk wanda ya ce iyayen annabi na wuta, to ya koma makaranta. Ba na mancewa wata rana an kira mu lecturer ya mai. Aka yi mu wani farfesa tambaya akan hadisin nan na annabi iyayen shi na wuta, gaskiya ne? Sai ce ƙwarai. Ya ce inna abi wa abaka finnar. Ya ce annabi ya faɗa, wani ya tashi ya ce annabi ina ubana yake? Annabi ya ce da babanka da babana suna cikin wuta. Ai kuwa zuciyata ta kamin nan jiran ɗaya na kai a ce layi ya kawo gare ni. Da aka bani shi alhamdulillah, godiya na ce ina jinjina ma dama baba ya ce Sheikh Qabra mukhadabatul wali ma al wali wa kullu fi haqiqatihi yaqulu wa amma ghayruhum wa banu banuhum yuhaddisuhum bima nasar rasulu. Zancen wali da zancen wali kowanne akan haƙiƙanin shi yake magana, amma wani wali yuhaddisuhum bima nasar rasulu. Ana yi mutane magana dabra da hankalinsu. Nace ina godiya ga farfesa da abin da ya gabata. Nace karatun nan bai ke nesa ba, duk wanda a wurin nan ban yahe min shekaranta. Nace lalle annabi ya ce babana da babansa yana wuta, amma wani baban? Sai nace ku karanta tabbati ya da. Nace kaji wanda a wuta Abi Lahab a wuta ba Abdullahi. Tabbati ya da Abi Lahab a wuta, amma ba Abdullahi. Saboda Abi Lahab malaman tafsiri sun ce duk inda abi ta zo aka ambaci suna, to ba uban mutum ba ne, kanin uba ne. Duk sanda abi ta zo sannan aka ambaci mutum, to ba baban mutum ba ne, kanin uba ne na. Iz qala li abihi Azar, daga mu iz qala li abihi Azara, ai sai da aka ce baba ne Azara, shi ya ba da bayanin wadda siga aka ɗauko ta aka ce tabbati na abi. Duk inda kaga abi suna ya zo, ba baban mutum ba ne, kanan uban mutum ne. Ina fata an ji uwayen annabi kam ai mai hankali ko an gaya mai iyayen annabi na wuta ya kamata shi istighfari. Eh, annabin wanda ya zo ya sami jama'a ya ce da kai Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu da Sa'adu da Sa'iduna da Ahun da Dal'atu da Ubaidatu da Zubairu, dukkaninku ga ku 10, tun yanzu ku haɗi ba ku ba wata jahannama, ya aljanna. Mai iya raba aljanna?
La ilaha illallah.
Sai iya ba haba jama'a. Ka dubi ɗan kwaraka ya cika wuya ne ƙaf ƙaf ƙaf. In ka ga ɗan mai tora mame an ya zo gidan uban nashi ko. Yanzu annabin da zai iya raba aljanna shine zai barin uwaye na cikin wuta, wai ke ko afala ta aqilu kai kana da hankali kuwa?
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah na annabi ya ce innaka kai ya Rasulullah la tahdi ba ka shiryar da man ahbabta wanda kaso, ai hidayatuhu shiryati, walakin Allah sanushi Allah ya hadi shi na shiryar da man yasha wanda ya so. A'a, magana ɗaya raba ɗaya biyu. Annabi bai shiryar da wanda ya so, amma Allah shi na mi ku daga murya kuma raba ɗai. To wanda dai mu Allah bai raba muna aikin annabi daban mana Allah daban. Annabi ya yi jifa kafirai, yawanci kai annabi ya yi jifa, Allah ya ce ishu wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah. Annabi ya yi tsaye, an zo ana ba shi hannu, aka ce kada ka sake caka ba annabi hannu. Innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una. Annabi ya yi dumi, aka ce kar ka sake cewa ka ji ga annabi, ce ka ji ga Allah, don ma ya duku anil hawa in huwa bi huwa dai bi mana innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Wane ne, wane ne, wane ne? Ne ya faɗo.
وهو أعلم بالمهتدين.
Huwa shi Allah a'lamu. In an ce a'lamu, inji shehun kaura kenan, Allah ki ɗaya yayi akwai masana. A'a, huwa a'lamu, huwa a'lamu, shi an masanin bil muhtadi ne shirye. Amma in ka ce a'lamu shi yayi kenan Allah hi ɗaya yayi amma akwai masana. Ina wata an gane, kamar mai ƙarfi na ya taso ya ce hin ƙarfi ɗaya ya sa, amma dai akwai mazaje. Ba ka ce ma Allah a'lamu, sai dai Allah shi ya san bil muhtadi ne shiryayyu.
Salmanul Farisi, wanda so ne da annabi da biyayya da shiga ma annabi, har ya zan annabi ya ɗaga shi cikin sahabbai ne, ya ɗaga hannu ne ya ce, jama'a, kun ga wannan, kun ga wannan, duk sadda za a zana sunan iyana, an tambaye Shehun Ƙaura, wani ɗan jarida ya zai ce ma Shehun Ƙaura, iyan annabi nawa ne? Shehu ya cika yawan shi'ir, sai ya ce baban Raqiya Zainabul Kalsumu, Qasim Abdullahi Ibrahimu. Yake ta ƙofa ka ni tsaya uban Zahara'u, ita uwa ta farko Fatima ta Zahra, ƙofa ka ni tsaya uban Zahara'u, na yi tawassuli ga auliya, baban Raqiya Zainabul Kalsumu, Qasim Abdullahi Ibrahimu. Yace ka ji sunayensa. Annabi ya daga hannun Salmanu ya ce kun ga wannan, in ana zanen wayan ga iyana guda bakwai ɗin nan, to a sashi Salmanu minna ahlul baiti. Salmanu yan gidana ne, in ana zanen ahlul baiti a sa Salmanu. Shine da annabi sallallahu alaihi wasallama, Salmanu kuma hadimin annabi ne, tare da shi da Zaidu duka da Anas. Yanzu haka in ka zo su ta masajid, shi masallaci ne da ba jirgin yana nan bisa duci Madina, yana nan saman mutu. Ya ga annabi na ta lallabin uba ne shi musulunta. To an ce kamar ine ine shi ga Salmanu. Ya ce ka gane ka annabi, yana dan baranci, ya dan ce ya bashi dama kamar dan hadda ba da dariya. Ya ce ka gane ka annabi, alhamdulillahi allazi lam yaj'al ad-dalila ala yadika. Na mun gode ma Allah da Allah bai sanya dalili ga hannunka ba. Inda dalilin nan ga hannunka shike, kai sai ka ja 'yan gidanku gaba ɗaya ka runtuma cikin musuluncin ga, sannan ka lalabo mu kasa. Amma Allah ka taho da kwalbar turare mai kamshi, ka buɗe ta, duk hantunan 'yan uwanka sai an ka liƙe su. Ni ina Paris, ni ji ƙamshin turaren nan, ni rugo da gudu, ni ce amantu bika. Ya ce Bilal yana Habasha, baki na ƙasa Habasha, turaren nan ya iske shi da zaburo, ya ce amantu bika. Ya ce amma rukarar Shamu yake, ya zaburo ya ce amantu bika. Ai da mun ka rugo mun ka kewaye babu wanda za ka yi. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Allah ya tana iya to mu tafi, mu tafi, mu tafi.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرمنا آمنا تجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ita ko ga aya, annabi ya tarsa manyan Makka ya ce haba, ke ina dalilin ƙin gaskiya? Kun ga abin ga gaskiya na kullum abin ga na hauhawa shin ku taho ku bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku taho ku tsira ku yi kaza. Suka ce a'a, kai ku ina muka bin ka, mu bi ka, mu kai da ka kamar rai talaka ba ka da kowa, mu ma da wani abu shi in mun ka zaka mun ka bi ka, duniya ta zaka ta shahe mu ko ta hizge mu, a kaza mu zama kamar ka talaka holoko wanda baka da komi. Wa qalu, sun ka ce mi?
إن نتبع الهدى معك.
Wa qalu, sun ka ce ai qaumuhu, jama'a annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Shi in nattabi'ul huda, in kurna tabi'u mun ka bi al huda, shiriya ma aka tare da kai, ai nan da nan za ka ganin nutakhaddab a hizge mu, ko nutakhaddab a shahe mu, min ardina, daga ƙasan mu, min ha ita ƙasan Maka, bi sur'atin, daga gawa.
أولم نمكن لهم حرمنا آمنا.
Allah ya ce musu wawayen banza.
Wawayen banza.
Ku ce nutakhaddab a hizge ko a shahe. Allah ya ce wawayen banza.